Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili, filin da muke karanto muku littafin nan Dakarun Musulunci na biyar, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Yau za mu ƙaraso muku wannan littafi na biyar, wanda kuma shine na ƙarshe. Sai ku ba mu aron kunnanku. An ce an kashe sama da mutane 350,000, kuma an kama gaba ɗayan malaman garin da manyan fadawan sarki, an kulle su a kurkuku. Ko da Lafira ta zo na a labarin ta, sai Rima Uzaifa ya kurma uban ihu kuma ya fashe da kukan baƙin ciki, ya ce, "Lalle mahaifinki ya cutar da mu. Duk wannan nasara da na samu ta karɓo dakarunmu da ɗauko Luhaira sun zama a banza kenan. Ya zama wajibi yanzu mu garzaya mu tafi neman su sarki a duk inda suke, domin mu san hanyar da za mu bi mu karɓo birninmu." Ko da gama faɗin hakan, sai Luhaira ta miƙe ta ƙaraso gabansu, ta dubi irin kibiyoyin da ke cikin kuttun da Lafira ta rataya a bayanta. Sai ta ga iri ɗaya ne da kibiyar da ta soke wannan kura da ta yi yunƙurin kashe ta. Take ta gane cewa Lafira ce ta cici rayuwarta, saboda haka sai ta dube ta, ta yi mata godiya, sannan ta kama hannun Yarima Uzaifa a karan farko a rayuwarta, ta ja shi zuwa gefe, ta dube shi ta ce, "Ya kai wannan babban jarumi, kai sani cewa ni yanzu na aminta da kai, kuma na yi imani da duk abubuwan da ka faɗa min. Amma ta ya kake tsammanin cewar zan ci gaba da aminta da kai a cikin wannan hali? Kana tare da 'yar babban maƙiyinmu wanda ya jefa rayuwata a cikin duhu, ya raba ni da komai da kowa nawa. Menene tabbacin ka cewar ita ma ba za ta yaudare ka ba, ta cutar da kai kamar yadda mahaifinta ya yaudari mutanen birninku ya cutar da su? Ka tuna fa cewa barewa ba ta gudu ba ɗanta ya rarrafe." Lokacin da Luhaira ta zo na zancenta, sai hankalin Yarima Uzaifa ya dugunzuma, ya rasa irin matakin da ya kamata ya ɗauka, domin ya kasa tantancewa tsakanin Lafira da Luhaira wacce ya kamata ya riƙe hannu biyu kuma ya amfani da maganganunta. Kawai sai ya dube su duk su biyun ya ce, "Ku zo mu koma zuwa masaukinku domin mai shirin tafiya zuwa birnin Darul Husub." Ba tare da wata gardama ba kuwa Luhaira da Lafira suka bi Yarima Uzaifa a baya da sauri, suka nufi sansanin nasu inda suka yada zango. Da zuwansu sai Yarima Uzaifa ya bayar da umarni a kwashe kaya domin a ci gaba da tafiya. Ko da Hunzali da Aljani Horaisul Marwas suka ga Yarima ya dawo tare da Gimbiya Lafirat, sai su ma hankulansu suka tashi, haka ma sauran dakarun musulunci. Yayin da Yarima Uzaifa ya fahimci halin da kowa yake ciki, sai ya dube su gaba ɗaya ya murmushi, sannan ya ce, "Ya ku ƴan uwana, ku sani cewa yanzu Gimbiya Lafirat ba a bar kyama ba ce a cikinmu, domin ku ƴar uwanmu ce a cikin addinin musulunci. Ta haƙura da iyayenta, danginta da ƙasarsu, kuma ta zaɓi ta koma cikinmu inda za ta ƙarasa sauran rayuwarta. Ina mai tabbatar muku da cewa Lafirat ta bayar da gagarumar gudunmawa a yaƙin da muka fafata da mutanensu, kuma yanzu ma ta ceci rayuwarmu ni da Luhaira cikin daji daga sharrin wata muguwar kura yayin da muke yin farauta. Bugu da ƙari kuma yanzu ta zo ta sanar da ni halin da birninmu yake ciki na Darul Husub, wanda shine dalilin da yasa yanzu na ce mu gaggauta shiri don ci gaba da tafiya." Nan dai Uzaifa ya zai nemi masa duk labarin da Lafira ta zo masa da shi. Ko da jama'a suka ji wannan batu, sai hankali ya tashi, wasu suka fara kuka da baƙin ciki, wasu kuma suka kama yi wa 'yan uwansu addu'ar Allah ya ji kansu, domin sun ji a jikinsu cewar mutuwa ta ɗauke su. Haka dai aka shishirya aka kwashe kaya gaba ɗaya, aka ci gaba da tafiya cikin sanyin jiki, rashin kuzari da alhini. Ana fara tafiyar ne Luhaira ta kama yin hamma sakamakon yunwar da take ji. Shi ko Yarima Uzaifa, saboda yana cikin tsananin baƙin cikin da har zuciyarsa ji yake tana tafarfasa kamar za ta ƙone, ya ma daina jin yunwar. Yayin da Lafira ta lura da halin da Luhaira take ciki, sai ta matso da dokinta dab da nan Luhaira, sannan ta buɗe jakarta ta fito daga sashen naman wani tsuntsu ta miƙo mata. Cikin matuƙar murna game da godiya ta karɓa, har ta yagi naman za ta kai bakinta, sai ta tuna cewar Yarima Uzaifa ma bai ci komai ba. Kawai sai ta raba naman duka kaso biyu ta miƙa Uzaifa. Uzaifa ya kau da kai ya ce, "Ba zan iya cin komai ba."
Har sai na sadu da sarki na ga lafiyarsa. Ko da jin haka sai ta Malo Haira ta fasa cin naman, ta ɗaure shi ta jefa shi a cikin jakar da ke bisa kan dokinta. Ashe Lafira ta lura da ita, nan take ita ma ta ji kishi ya turnike ta. Ta ce a cikin zuciyarta, yanzu kenan ita ma wannan yarinyar tana ƙaunar Yarima kamar yadda nake son sa ko? Har ma ta kai cewa ba za ta iya cin abinci ba saboda shi ma bai ci ba. Ni ko zan zuba ido na ga iyaka adalcin Yarima Uzaifa. Ni dai na san cewa da ni ya fara yin soyayya, to yanzu zai rabu da ni ne ya kama Lahira, ko ko ni zai kama ya rabu da ita? Tana cikin wannan hali ne ta ga aljani Huraisul Marwas ya saki fuka-fukansa ya sako ƙasa-ƙasa dab da Yarima Uzaifa. Ya dube shi ya ce, ya shugabana, kai sani cewa idan kai za ka iya jure yunwa ta yini guda ko ta kwanaki 2, Lahira ba za ta iya jure ta sa'a ɗaya ba jal. To ka sani cewa yanzu haka tana cikin tsananin jin yunwa, kuma ta ƙi cin komai saboda ganin kai ma baka ci ba. Ina mai shawartar ka da ka bayar da umarnin a tsaya domin ku ci abincin tare, domin idan lafiyarka da ta Lahira ta taɓo, ba ƙaramin matsala ba ce a cikin wannan tafiya tamu game da rashin nasara. Ko da jin haka sai Yarima Uzaifa ya cika da tsananin mamaki, ya kura Luhaira idanu, ya kasa cewa komai, yana tunani. Daga can sai ya ɗaga hannunsa guda yana mai nuni da inkiyar a tsaya. Nan take kuwa kowa ya tsaye da dokinsa aka sassauka. Uzaifa ya dubi Lafira da ce, ai ke ma baki ci komai ba, ga bakin kina a bushe, alamar kina jin yunwa. Dan haka sai mu zauna mu ukun mu ci abincin tare. Ko da jin wannan batu sai Lafira ta ji wani irin farin ciki ya rufe ta. Bata san sa'ad da ta saki murmushi mai taushi ba a gare shi. Ba tare da ɓata lokaci ba aka yi wa Yarima Uzaifa shimfiɗa ya zauna a kai. Lafirar da Lahaira kuwa sai aka yi musu tasu shimfiɗar su biyu, sannan aka kawo musu abinci suka fara ci. Ba wani ba ne ya sa aka yi wa Lafirar da Lahaira shimfiɗa guda ɗaya ba, kuma aka haɗa musu abinci a cikin kwano guda ba face aljani Huraisul Marwas. Kuma ya yi haka ne saboda ya haɗa zumunci a tsakaninsu, kada su tsangwami juna. Yana son su samu ƙauna da amana a tsakaninsu. Lokacin da Yarima Uzaifa ya fara cin abinci, sai tunanin ɗan uwansa Ukasha ya faɗo masa a rai. Nan take ji ya tsana abincin gaba ɗaya, kuma bakin ciki ya rufe shi. Bai san sa'ad da hawayen takaici zubo masa ba. Ko da Lafira da Lahaira suka ga Uzaifa ya shiga cikin wannan hali, sai hankulansu suka tashi. Ba san sa'ad da suka haɗa baki ba suka ce, tunanin me kake yi ne har kake zubar da hawaye haka? Da Yarima Uzaifa ya ji wannan tambaya sai ya ajiye zuciya game da share hawayensa ya ce, a duniya babu abin da ya fi ɗan uwa daɗi. Na shaƙu da ɗan uwana Ukasha fiye da kowa a wannan duniya, duk da cewa ra'ayinmu ya bambanta. Yanzu gashi kafirai sun janye min shi, sun raba mu, kuma na san cewa mun rabu kenan har abada. Wataƙila ma mu haɗu a filin yaƙi mai ƙoƙarin halaka junanmu. Ko da Uzaifa ya zo na zancensa sai ya fashe da kukan baƙin ciki. Al'amarin da ya jefa tausayinsa kenan cikin zukatan gaba ɗayan jama'ar da ke wajen, hatta aljani Farisul Marwas sai da ya zubar da hawaye. A wannan lokaci ne Humzalu ya tuno da ɗansa Kushairu, wanda a halin yanzu bai ma san inda yake ba, kuma rabansa da shi tun sa'ad da aka yanke masa hannaye aka tsire masa idanu. Humzalu ya fashe da matsanancin kuka, ya rinka kiran sunan sarki Sha'aran da ƙarfi yana tsine masa albarka, yana cewa, sai na sare maka hannayenka da hannuwana, kuma sai na tsire maka idanunka kamar yadda kasa aka tsire na ɗana. Yayin da jama'a suka ji Humzalu yana wannan sambatu a cikin kuka da takaici, sai kowa ma ya kamu da tsananin tausayinsa. Lafirar da ke zaune tare da Lahaira sai ta ji ta tsani kanta bisa sanin cewa duk mahaifinta ne sanadin faruwar dukkan wannan bakin ciki. Kawai sai aka ga ita ma Lafira ta tsaya ga barin cin abinci, ta haɗa kai da gwiwa ta fashe da kuka. Abin da ya matuƙar karya zuciyar Yarima Uzaifa kenan. Ya taso daga inda yake zaune, ya dawo dab da Lafirar ya tsuguna, sannan ya dube ta ce, ya ke jarumar jarumai a ba alfahari na, ina dalilin ki na yin wannan matsanancin kuka? Ko da jin wannan tambaya sai Lafirar ta ɗago kai ta dube shi a cikin shashshekar kuka ta ce, ya kai Uzaifa, kai sani cewa dole ne ne kuka.
Domin duk wanda ya shiga wani hali na baƙin ciki a nan wurin mahaifina ne jefa shi a ciki. Ka tuna cewar kamar yadda ya raba ka da ɗan uwanka wanda ka shaƙu da shi fiye da komai, haka ne ma ya raba da ‘'yar uwata Sazirat, ya gurɓata rayuwarta, ya sanya ta a cikin muguwar hanyar da ta sa na ji na tsane ta fiye da komai. Babban abin baƙin ciki na shine idan har ban kashe ‘'yar uwata Sazirat da hannuna ba, har abada baƙin cikin zuciyata ba zai kankar ba. To amma yaya zan yi da ƙaunata wacce ta dasu a zuciyata tun a farkon rayuwata da ita? Ko da Lafira ta zo na zancenta sai ta sake fashewa da kuka. Nan take Yarima Uzaifa ya ji ya kama da tsananin tausayin ta fiye da koyaushe, kuma ya ji kamar ya rungume ta. Uzaifa ya dubi Lafirat a lokacin da hawa yake sartu bisa kumatunsa ya ce, ya ke Lafirat, ina so ki sani cewa ni da ke duk burinmu kusan iri ɗaya ne. Saboda haka ina ganin cewa babu abin da zai iya wanke mana wannan baƙin ciki face mu yi iya ƙoƙarinmu mu kawar da kafirci a nahiyar nan gaba ɗaya, mu kafa daular musulunci a ko'ina a birni da ƙauye. Wannan shine kaɗai abin da zai kawo mana da dukkan wannan baƙin ciki ya dasa mana na farin ciki mara gushewa, domin zaman lafiya zai yawaita a ko'ina, kuma sarakuna za su kasance adalai ba azzalumai ba. Arziki, ilimi da ci gaba zai yalwata a ko'ina. Ko da Yarima Uzaifa ya zo na zancensa sai farin ciki ya lulluɓe Lafirat, ta ji kamar ta rungume shi. Nan dai duk su ukun suka ci gaba da cin abinci cikin nutsuwa, tamkar babu wani abu da yake damunsa cikin zukatansu. Wannan shine abin da ya faru ga su Yarima Uzaifa akan hanyarsa ta koma birnin Darul Husub bayan sun haɗu da Gimbiya Lafirat. Al'amarin su sarki Sha'aran kuwa bayan sun shafe kwanaki suna tafiya ƙasa bisa kan dawakai sai suka iso birnin Shumbul. Daga nesa suka hango ƙofar birnin, sai kuma suka iso lafiya lau ga masu gadi a tsaye a kan aikinsu kamar yadda suka saba, sai hankalinsa ya kwanta. Nan take sarki Sha'aran ya bushe da dariyar farin ciki, ya dubi ‘'yarsa Sazira ta ce, haƙiƙa mun fita cikin sa'a kuma mun dawo cikin nasara. Kin ga yanzu mun ci birnin Darul Husub da yaƙi a sauƙaƙe, kuma gashi mun dawo mun iske birnin mu lafiya. Tabbas yanzu hankali na ya kwanta, domin na san cewa babu ma batun na nemi taimakon sauran ƙasashen da ke wannan nahiya don yaƙar birnin Darul Husub. Duk wannan dogon zance da sarki Sha'aran ke yi, hankalin Sazirat baya kansa, domin ku ta zuba idanunta ne kawai akan can ƙofar birnin nasu, tana ta nazarin waɗansu baƙin al'amura waɗanda ba ta saba ganin su ba. Abu na farko da ta lura da shi shine ƙofar birnin a buɗe take ba a rufe ba, alhalin kuma ga dakarunsu a tsaye a wajen suna gadi. Abu na biyu kuma, a saninta daga nesa ana iya hango tutar sarauta da ke kan gano kurkukun birnin, amma wannan karan bata hango wannan tutar ba. Cikin kaɗuwa Sazirat ta ja linzamin dokinta ta tsaya cak, sannan ta juya ta duba sarki Sha'aran cikin alamun tsananin damuwa da fargaba ta ce, ya kai abba na, maza ka ɗauko madubanka na tsafi ka binciko abin da ya faru a birnin nan a bayan bama nan. Tabbas akwai baƙon al'amari da na gani yanzu. Ko da jin wannan batu sai sarki Sha'aran ya sauri ya ɗauko madubin tsafinsa cikin zaƙuwa har hannayensa na karkarwa. Nan take ya shafi madubin da hannunsa na hagu, yana mai karanta waɗansu ɗalasumai na tsafi. Ai sai madubin ya nuna musu duk abin da ya faru tun daga lokacin da Yarima Uzaifa da aljani Huraisul Marwaz suka haɗu kawo zuwa sa'ad da suka shigo cikin birnin Shumbul, har aljani Huraisul Marwaz ya wadari dakarun birnin ta hanyar juyewa zuwa kamannin Humzalu. Sannan suka je har gidan Humzalin suka ja ra'ayinsa ya karɓi addinin musulunci, kuma ya musu jagora zuwa kurkuku da gidan gona, inda aka fafata ƙazamin yaƙi suka samu nasarar ɗauko dakarun musulunci da Luhaira, kuma suka sulale suka fice daga cikin birnin ba tare da asirinsa ya tonu ba. Ko da gama ganin wannan abu a cikin madubin tsafin sai sarki Sha'aran ya taƙarƙare, ya kwarara uban ihu cikin tsananin baƙin ciki. Kawai sai zare takobinsa ya zaburi dokinsa da gudu ya nufi masu gadin ƙofar birnin. Yana isa gare su ya hausa da sara suka rinka zubewa ƙasa matattu. Yana yi wa gawarsu tsawa da ihu yana sambatu kamar wanda ya zautu. Ko.
Ko daga na halin da sarki Sha'aran ya shiga, sai Sazira ta sako dokinta da gudu ta zo ta riƙe sarki ta hana shi saran gawawakin masu gadin. Ta ja shi zuwa gefe ɗaya ta zaunar da shi a lokacin da yake zubar da hawayen baƙin ciki da takaici. Sai da Sazira ta ga sarki Sha'aran ya dawo cikin haicinsa, ya samu nutsuwa, sannan ta dube shi ta ce, ya kai abba na, kai sani cewa huce fushinka akan jama'anmu ba zai haifar da komai ba face ƙarin baƙin ciki a cikin zukatanmu. Ko da jin wannan magana sai sarki Sha'aran ya dogo a zuciya, sannan ya dubi Sazira da ce, ya ke 'yata, yanzu menene abin yi? Ta numfasa ta ce, a yanzu ba mu da wani abin yi face mu hanzarta ɗiban dakarunmu masu yawa mu bi sawun su Yarima Uzaifa kafin su je su haɗu da rundunar mahaifinsa sarki Uwaisul Ƙarni, mu ragargaza su, mu sake kamo Lahaira mu da ita don ka cika burinka a kanta. Amma ka sani cewa wannan fita da za mu yi ita ce mafi haɗari, don haka dole a yi ɗaya cikin biyu, ko dai mu gama da maƙiyanmu wannan karan ko su su gama da mu. Saboda haka dole ne mu fita da dukkan shirinmu kuma da dukkan ƙarfinmu kafin mu bi bayan su Yarima Uzaifa. Yanzu dole ne ka tashi manzanni su tafi zuwa dukkanin ƙasashen da ke nahiyar nan, ka buƙaci agajin dakarun yaƙi har ma zuwa ga sarakunan aljanu, sai mu nemi taimako. Idan har ka bayyana musu irin nasarar da ka samu ta shiga har cikin birnin Darul Husub, ka kama birnin, lallai babu sarkin da zai ki baka gudunmuwar dakarunsa, saboda dama kowa sarkin birnin Darul Husub yake shakka. Da zarar ku ka ce ka kama birnin, babu abin da zai ji tsoro. Ko da Sazira ta zo na a jawabinta, sai sarki Sha'aran ya kama da tsananin farin ciki, ya rungume ta yana mai bushewa da dariyar murna. Take a wajen ya alfasha da ita, sannan ya dube ta ya ce, ya ke Sazirat, ki sani cewa ke ce mabuɗin dukkan farin ciki na, kuma ke ce makullin dukkan baƙin ciki. Lalle bayan mun shafe birnin Darul Husub da dukkan jama'a su, za a yi bikin ɗaurin aure na da ke. Ko da gama faɗin hakan sai suka rungume juna, suka bushe da dariyar farin ciki. Kai to Allah wadaran kafirci a cikin jahilci. Yanzu banda wata ƙazanta da rashin imani, me zai sa hankalin mutum ya gushe har uba ya ce zai auri ‘'yarsa ta cikinsa? Hakika jahilcin da ke cikin kafirci ya fi komai muni. Allah ka shirye bayinka kuma ka tsirar da masu tsoronka, ka tafiyar da rayuwarmu a cikin tafarkinka madaidaici. Cikin gaggawa su sarki Sha'aran suka ƙaraso cikin birnin Shumbul. Nan take aka busa kahon fita yaƙi, sai ga dakaru suna tuttuɗowa zuwa fada. Aka shiga fito da makamai ana gyara su, kuma aka yi ta gyara dawakai ana shirya guzuri. A wannan lokaci ne sarki Sha'aran ya kira waɗansu manzanninsa daga cikin jinsin aljanu su 73, ya raba musu wasiƙu suka tafi zuwa ga dukkanin sarakunan da ke nahiyar. Bayan tafiyan manzannin ne sarki Sha'aran tare da Sazirat suka jagoranci runduna ta mayaƙa mutum miliyan 1.5 suka fice daga cikin birnin Shumbul, suka bi sawun su Yarima Uzaifa suna tsala azababben gudu na sihirin tsafi. Aiko cikin abin da bai wuce rabin sa'a ba suka shafe tafiyar sa'a 7, sai gashi sun riski su Yarima Uzaifa a tsakiyar wani daji suna cikin tafiya. Kafin su Yarima Uzaifa su wani yunƙuri, tuni su sarki Sha'aran sun yi musu ƙawanya. Sai gashi su Uzaifa sun zama kamar an ajiye ɗan tsako guda ɗaya a tsakiyar muzurai guda 1000. Ko da sarki Sha'aran ya ga bambancin da ke tsakaninsu da su Yarima Uzaifa, sai ya bushe da dariya, sannan ya dubi Uzaifa ya daka masa tsawa ya ce, kai ƙaramin ƙwaro mai taurin kai, yau ƙarshen ku ya zo, kuma ƙarshen addinin ku na musulunci ya zo a nahiyar nan gaba ɗaya. Tunda na kama birnin ku, tun na ci shi da yaƙi, sannan kuma dakarun agaji daga dukkan sauran ƙasashen nahiyar nan suna tafe, za su taimaka min mu shafe ƙwanku da kwarkwataku. Yanzu take zan kashe duk jama'a ku da ke nan, na ɗauki matata Luhaira na tafi da ita. Waye ya sai kare ku daga sharri na? Ta za ku iya tsira da rayuwarku a nan? Kafin sarki Sha'aran ya gama rufe bakinsa, tun Yarima Uzaifa ya tar numfashinsa yana mai daka masa tsawa ya dube shi ce, kai tsohon mushriki, babban munafikin Allah, kai sani cewa babu wani ƙarfi da ya fi na Allah Ubangijin komai da kowa. Yawanku da ƙarfin mayaƙanku ba zai taɓa firgita mu ba, saboda ba mu dogara da ƙarfin kowa ba sai na Ubangijinmu.
Mu da ku mu zuba mu gani, za a ga waɗanda suke kan gaskiya da waɗanda suke kan ƙarya. Ko da gama faɗin haka sai Yarima Uzaifa ya zare takobin sai ɗaga ta sama yana mai ƙwalla kabara. Take sauran dakarun musulunci ma suka yi koyi da shi, kowa ya zare tasa takobin ya kabara. Kabara tasu kuwa ta cika dajin gaba ɗaya da amsa kowa. Duk da tsananin yawan kafirai kuwa sai da suka firgice bisa jin wannan kabara. Amma saboda taurin kai gami da ƙiyayyar musulunci a cikin zukatansu, sai su ma suka zare takubansu suka afka dakarun musulunci suna ihu da kururuwa. Nan fa aka kace mai da azababban yaƙi, ihun mazaje game da karafke ƙarafa da haniniyar dawakai suka cika dodon kunne. Jini ku ya rinka fallatsa da kwarara ƙasa kamar ruwan samansa ake, sai gashi Gimbiya Lafirat tana ta saran mutanen birnin ta suna zubi a ƙasa matattu. Amma ko kaɗan babu wata damuwa a cikin ranta bisa yin hakan. Shi kuwa sarki Sha'aran lokacin da ya hango ta tana ragargazar dakarunsa, sai baƙin ciki ya turnike shi, ya fara ƙoƙarin zuwa inda take ya yaƙe ta da kansa. Amma sai yawan jama'a da turmutsutsu ya hana shi samun damar hakan. Sai da aka shafe sa'a 3 ana ta fafata wannan ƙazamin yaƙi, ya zama na cewa kowa ya ruɗe ya ɗimoce, an kasa gane ɓangaren da ke samun nasara. Gashi dai ana kashe dakarun kowane ɓangare, amma su musulman da suka kasance mafi ƙanƙanta sun ƙi ƙarewa. Lokacin da sarki Sha'aran da Sazirat suka kasa gano zahirin abin da ke wakana, sai suka fusata ainin suka kutsa cikin musulmi da ƙarfin tsiya suna sara da suka. A wannan lokaci Sazirat ta yi arba da Lafirat, shi kuma sarki Sha'aran ya yi arba da Yarima Uzaifa. Nan fa kowa ya kacime da yaƙi da abokin gwaminsa. Sai gashi Lafirat da Sazirat suna yaƙa juna da dukkan ƙarfinsu da ƙwarewarsu. Kowa na ƙoƙarin halaka ɗan uwansa, amma sai ƙarfi ya zo ɗaya. Al'amarin da ya fusata Sazirat kenan ainin, ta fara amfani da ƙarfin sihiri. Ko daga nan haka sai ta Lafirat ta fara kiran sunayen Allah tana neman taimakonsa. Suna cikin haka ne suka yi tsalle sama a lokaci guda cikin mugun nufi, kowa ya kai wa kowannensu mugun sara. Cikin sa'a Lafirat ta kauce harin Sazirat, ita kwa Sazirat sai ta kasa kauce harin Lafirat. Take kaifin takobin Lafirat ya nutse a cikin hannun Sazirat na hagu, jini ya tsartuwa. Sazirat ta kurma uban ihu sakamakon tsananin zafi da zogin da ta ji. Ta faɗo ƙasa a ɗimauce, bata san sa'ad da ta saki takobin hannunta ba ta faɗi ƙasa. Lafirat na durowa ƙasa ta ga jini na zuba a hannun Sazirat, sai tausayinta ya kama ta. Nan take hawayen takaici ya zubo Lafirat. Kawai sai ta tsira Sazirat da takobinta, ta dube ta a lokacin da hawaye ke sarto bisa kumatunta ta ce, "Ya ke ‘'yar uwata, ki tuba ki karɓi addinin gaskiya yanzu, domin na fasa kashe ki. Burina mu sake zama 'yan uwan juna kamar da." Ko da jin wannan batu sai Sazirat ta bushe da dariyar wauta. Sannan ta turbine fuska ta dubi Lafirat ta ce, "Ya ke ‘'yar uwata, ki sani cewa na tsane ki kuma na tsani addinin ku kamar yadda na tsani mutuwata. Don haka har abada ba za mu sake zama 'yan uwa ba. Zumuncin mu ya yanke kenan." Tana gama faɗin haka ta daka tsalle cikin shammace ta doki ƙirjin Lafirat da ƙafarta. Lafirat ta tsalle sama ta faɗo ƙasa. Kafin ta miƙe tsaye, tuni Sazirat ta sake ɗauko tsalle a sama riƙe da wuƙa za ta caka mata a ciki. Cikin baƙin zafin nama Lafirat ta goce ta murgina can gefe ɗaya. Sazirat ta caki ƙasa da wuƙar. Ko da ta miƙe zumbur da nufin ta soka Lafirat wuƙar a gadon bayanta, sai wani badakaran musulunci harbo kibiya. Ta soki Sazirat a gadon bayanta ta ɓullo ta ƙirjinta. Sazirat ta kurma uban ihu tana mai ƙwala sarki Sha'aran kira. A wannan lokaci yaƙin sarki Sha'aran da Yarima Uzaifa ya tsamari ainin. Kowannensu ya fara jigata. Domin kare jini biri jini suka yi, don kowannensu ya samu raunuka a jikinsa. Amma sarki Sha'aran yana jiyo muryar Sazirat a sa'ad da ta kurma ihu kuma ta ƙwalla masa kira, sai ya juyo ya hango inda take. Ko da ya hango ta a tsaye, kibiya ta nutse a ƙirjinta tana shirin sulalewa ƙasa. Sai shi ma ya kurma uban ihu ya daka tsalle sama ya rinka gudu akan kawunan mutane har ya iso inda Sazirat take, ya duro ƙasa ya tallafe ta kafin ta je ƙasa. Sannan ya rungume ta yana mai fashewa da kuka yana rusa ihu.
Bisa ganin yadda jini ke bulbulowa daga cikin ƙirjinta. A daidai wannan lokaci ne Yarima Ukasha ya ƙaraso filin yaƙin tare da tawagar rundunar musulmi, yana jagorancinsu. Ko da ya hango ɗan uwansa Uzaifa yana ta saran kafirai, sai ya sako dokinsa da gudu yana mai ƙwala masa kira yana cewa, "Uzaifa, ga ɗan uwanka Ukasha ya karɓi addinin gaskiya kuma ya kawo maka ɗauki." Cikin sauri Uzaifa ya juyo ya arba da Ukasha. Ko da ya ji abin da yake faɗa sai ya kamu da tsananin farin ciki. Nan fa su Ukasha suka kawo su Uzaifa ɗauki, aka sa kafirai a tsakiya, aka yi tara gargazar su, sai gashi yawan su bai amfane su da komai ba. Yayin da sarki Sha'aran ya ɗago kansa sama ya ga ana ta kashe mutanensa, sannan kuma ya dubi Sazirat wacce ke kan cinyarsa tana ta ƙoƙarin mutuwa, sai ya ɗimoce ya fashe da kuka da ihu, sannan ya tsafi ya ɓace ɓat daga filin yaƙin. Ko da dakarun sarki Sha'aran suka ga sarkin nasu ma ya ɓace ɓat, an neme shi an rasa, kuma ana ta kashe su ba sassauci, babu wata nasara a gare su. Sai tsirarin da suka rage suka zubar da makamansu suka miƙa wuya. Nan fa filin yaƙin ya ruɗe da kabaran musulmai. A sannan ne Uzaifa ya hango Lafirar zaune a can gefe ɗaya tana ta faman rusa kuka. Uzaifa ya ƙarasa gare ta, ya dube ta cikin alamun tsananin tausayi ya ce, "Ya ke abar ƙaunata, ki ɗau haƙuri da dangana, domin haka Allah ya ƙaddara cewar ‘'yar uwarki za ta mutu kafira. Ina mai miki albishir cewar bayan an gama wannan yaƙi zan aure ki idan kin amince." Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Lafirat. Bata san sa'ad da ta miƙe tsaye ba zumbur ta rungume Uzaifa. A daidai wannan lokaci ne Okasha da Luhaira suka ƙaraso gare su a guje. Ko da ganin su sai Uzaifa ya saki Lafirat ya ruga wajen Okasha, suka rungume juna cikin tsananin farin cikin sake saduwa. Sai da suka jima kankama da juna sannan Uzaifa ya janye jikinsa daga cikin na Ukasha, ya dubi Luhaira ya ce, "Ga ɗan uwana Ukasha, na zaɓa miki shi a matsayin abokin rayuwarki." Ko da jin haka sai fuskar Luhaira ta faɗaɗa da murmushi ta ce, "Na karɓi wannan kyauta da ka bani hannu biyu." Ko da jin wannan batu na Luhaira sai gaba ɗayan dakarun da ke wajen suka sake ruɗewa da kabara. A cikin daji sarki Sha'aran ya sake bayyana rungume da Sazirat akan cinyarsa, suna kallon juna a lokacin da take ƙoƙarin mutuwa. Shi kuma ya ƙura mata idanu yana zubar da hawaye. Kawai sai ta buɗe baki da ƙyar ta dube shi ta ce, "Ya kai abbana, kai sani cewa an ci mu da yaƙi, ni kuma gashi yanzu mutuwa zan yi, amma ba na nadama komai tunda na mutu ne akan burina kuma a filin daga. Kai ma ina roƙonka da ka mutu akan wannan ƙuduri." Tana gama faɗa haka sai jikinta ya sandare ta zama gawa. Ko daga nan haka sai sarki Sha'aran ya kurma uban ihu kuma ya fashe da kukan baƙin ciki matsananci. Yana cikin haka ne kawai ya an tsire masa idanunsa da tsitakoki guda biyu. Take ruwan idanuwan suka tsiyaye, ya kurma ihu. Ba wani ba ne ya masa wannan mummunan aiki ba face Humzalu. Kawai sai ji yayi Humzalu ya bushe da dariyar farin ciki yana mai cewa, "Na ɗaukar wa ɗana Shukairu fansa." Ko da jin haka sai shi ma sarki Sha'aran ya bushe da dariya sannan ya ce, "Har abada ba zan ga irin baƙin cikin da ka gani ba." Yana gama faɗin haka ya zaro wuƙa a jikinsa ya caka cikinsa, ya faɗa kan gawar ‘'yarsa Sazirat yana shure-shure. Kafin daga bisani ya mutuwa wulaƙanci, harshensa da idanunsa suka zazzago, fuskarsa ta tattaɓe, ta zama tamkar ta tsofaffin da suka shekara 1000. An koma birnin Darul Husub, an karɓi birnin daga hannun mahaifiyar Ukasha, kuma take a wajen Mazayar ta kashe kanta. An ɗaura auren Uzaifa da Lafirat, sannan Ukasha da Luhaira, kuma an kafa tutar musulunci a birnin sarki Sha'aran da nahiyar gaba ɗaya. Aljani Huraisul Mabas ya ɗauki Lafirat da Ukasha da Luhaira da Uzaifa suka nufi inda mahaifan Gimbiya Luhaira suke domin su ga juna. Alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da ya bani ikon kammala wannan littafi. Dukkan yabo ya tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da halayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa ranar ƙarshe. Daga mai ɗebe muku kewa kullum da koyaushe, sarkin marubuta littattafan yaƙi Abdulaziz Sani Madakin Gini. Jama'a, nan wannan littafi Dakarun Musulunci ya zo ƙarshe. Da fatan kuma kun ji daɗinsa. Ni Muhammad Umar kai gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.